Sanannen abu ne rashin jagoranci na ƙwarai a cikin gwamnati ta kowace mataki a Najeriya, da ɗabi'ar nan ta koyi da al'adun mutanen yamma saɓanin abin da addinin Musulunci ya shar'anta, kusan a ce yana yaɗuwa a sassa daban-daban na ƙasar nan. Domin tattaunawa a kan wannan, Dr. Muhammad Sani Abubakar ya bayyana a wani shiri na kai tsaye mai suna Rayuwa a Musulunci, wanda gidan talabijin na NTA Birnin Kebbi take gabatarwa a kowane sati, inda ya yi bayani akan matsayin bikin ranar masoya a addinin Musulunci, wato Valentine Day. Malamin ya jaddada cewa ba wani dalili a shari'a wanda ya halatta haɗuwar mata da maza don yin bikin ranar masoya, inda ya ƙara da cewa a duk lokacin da aka haɗa irin wannan taron, to akwai yiwuwar aikata aikin asha wanda ya saɓa wa makarantar so addinin Musulunci.
Tun yanzu ana yin shi ana ganin kamar abun bai fita hayyaci ba. To su kuma na ƙasa suna nan suna kallon meye na gaba da su ke yi. So a hankali, a hankali, a hankali abun zai rikide har ma wasu su zo su fara ganin kamar ai asali ma cikin addini ne wanga abun shi. Saboda duk wani abu da kaga ya girma, to daga kaɗan kaɗan ne yake farawa. Don haka akwai buƙatar a tsawatar da yawa, uwaye su kula da yaransu, su hana su irin waɗannan ɗabi'un da ba su da kyau.
A lokacin da yake tsokaci akan yadda ake gudanar da shugabanci a yanzu, Dr. Muhammad Sani Abubakar ya tunatar da shugabanni da su sani adalci shine kaɗai mafita wajen magance matsalar tsaro da ƙuncin talauci a ƙasa baki ɗaya.
Kira na a shugabanni da mabiya shine gaba ɗayanmu mu ji tsoron Allah. Mu sani cewa duniya ba matabbata ba ce. Duk abin da ka yi yau, to gobe za ka tarar da abunka.
Haka ma ya shawarci mabiya da su bayar da goyon bayansu ga shugabanni domin samar da ci gaban Najeriya, inda ya kira gare su da su nisantar da kansu da duk wani abu wanda zai tarwatsa zama lafiya da haɗin kan ƙasa baki ɗaya. Malam Kabiru Ibrahim Kalgo ne zai zama baƙonmu a shiri na gaba, inda zai muna bayani akan ababen da ke kawo sake-saken aure da illolinsa ga tarbiyyar yara. Shirin yakan taho muku a kowace ranar Lahadi da ƙarfe 9 zuwa 10 na safe, inda za a ba masu kallon mu dama su kira domin tambayoyi. Ana iya kallon shirin kai tsaye a dandalin Facebook da wannan adireshi kamar haka: facebook.com/ntabkebbi. Daga birnin Kebbi, Safiyanu Adamu Koko, labarun NTA.